أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. PDP, PDP, Power, Power, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Nigeria, Nigeria. To jama'a.
Kano sai Abba! Kano sai Abba! Sai Abba! Sai Abba!
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a 2019, Comrade Aminu Abdulsalam, da masu girma jagorori a wannan tawaga tamu da muka zo wannan gari mai albarka, da masu girma jagororin wannan karamar hukuma ta Wudil na Kwankwasiya da na PDP da shugabannin PDP baki ɗaya, manyan baki da suke wannan guri, maza da mata, 'yan jarida, manyan jami'an tsaro na police, na civil defense, na masu fararen kaya wanda ba mu san da su a nan gurin ba, ban san su ba, da sauran mutane wanda suka halarci wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jagorori sun yi magana, kuma na ganin an yi jawabai wanda ba sai mun dawo mun maimaita ba. Ma ɗan takaitaccen abin da zan ce shi ne, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, ya kawo wannan lokaci da muka zo wannan karamar hukuma ta wajen mai albarka domin mu taya ɗan uwanmu waɗanda suka shirya wannan tallafi da ‘yan uwanmu na wannan karamar hukuma murna, da kuma ‘ya'yanmu da suke wannan wuri da jikokinmu waɗanda domin su muka zo wannan taro da muke. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna gode muku ƙwarai da gaske, jagorori na wannan karamar hukuma, musamman shi wannan ɗan talibi, Honorable Alkasim Hussein, wanda Gwamnati Aminu Abdulsalam ya yi magana mai tsawo a kan muhimmancin irin wannan tallafi, haka kuma sauran jagorori sun yi bayani. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa jagorori da alheri, Allah ya saka wa dukkan al'ummar wannan karamar hukuma masu taimakon al'umma. Wannan taro ya burge mu matuƙa, domin ya nuna irin damuwa da masu hannu da shuni suke da shi a wannan karamar hukuma na tallafa wa ‘ya'yanmu da jikokin. Kowa ya san muhimmancin ilimi. Kowa ya ga irin abin da tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista, sanata.
Sabon shugaban kasa da izinin Allah.
Harkar ilimi a jihar Kano, harkar ilimi a faɗin Najeriya, ba inda bai shiga ba, ba irin gudunmawar da bai bayar ba, ba kuma ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano da za ka shiga baka samu dokta ko profesa wanda Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauka.
Ƙara masa lafiya.
Babu ƙaramar hukumar da za ka je baka samu likitoci ba. Babu ƙaramar hukumar da za ka je baka samu pharmacist ba ko injiniyoyi. To ba abin da za mu cewa Allah sai alhamdulillah rabbil alamin, kuma mu ƙara gode masa. Harkar ilimi, musamman na firamare, haƙƙi ne na al'umma, amma babban haƙƙi yana kan gwamnatin al'umma.
Babban haƙƙi ne a kan gwamnati da al'umma suka zaɓa, suke da yaƙinin za su tallafa musu, za su taimaki 'ya'yansu da jikokinsu. Abin bakin ciki, abin da yake damu a wannan lokaci shine irin wulaƙanta harkar ilimi da wannan gwamnati mara basira ta kirkiro take. Wannan tallafi da muka yi a yau, Sanata tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kirkiro, kuma a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci Olusegun Obasanjo shi ma ya kwafa ya yi wa Najeriya. Kuma an tafi da tsari mai kyau, an bar wa gwamnatin da aka danka wa mulki da yarjejeniyar za ta ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri, musamman a kan ilimi. Kaito, kaito, kaito. Gwamnati ta guji waɗannan ‘ya'ya namu da jikoki, an wulaƙanta harkar ilimi. Ba ciyar wannan, babu shayar wannan, babu wannan uniform, babu littafi, babu, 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 babu. Allah wajen lafiya. Kwanan nan ba a yi kwana 3 ba, muka samu labarin gwamnatin jihar Kano ta ware kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira miliyan 525 don saka dutse kawai a jikin bangon gada. Dutse kawai za a yayyanka, a yi polishin, a je a manna a jikin gada. An kwashe miliyan 525,000 ana wannan gada ɗaya. An ware miliyan 75, shi ma za a je a yanka irin wannan dutse, za a je a sa wata gada. Wannan miliyan 75 za a sa dutse, an gama gada ba an gama komai, kawai ado ado za a yi wa underpass ta hanyar shekara, za a kashe mata miliyan 75. Wannan gada da aka yi, dama Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya zana ta. Ba wata gada da gwamnatin nan ta yi wacce ba mu ne muka zana ta, ƙarya ne. Wannan gada ta Ƙofar Ruwa an gama ta, an yi mata fenti. Ko fenti da aka yi, mun san su waye suke yi. Mun san wacce da wacce da wacce suka yi wannan fenti. Mun san miliyoyin da aka fitar aka yi wannan. Kuma yanzu a zo a ware zunzurutun kuɗi miliyan 525, a ce za a siyo dutse, wannan dutse a yanyanka shi a gaya mana. To al'ummar jihar Kano ba za su yafe wannan. Kuma wannan miliyan 525, a ɗan ƙiyasi da muka yi, ya ishi ya ɗauki nauyin waɗannan yaran da rigunan da cinsu da shansu da komai da kuka ga musu nan, ya isa ya ɗauki nauyin yara miliyan 30 cif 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 a jihar Kano. Ya isa ya ɗauki nauyin wannan matan da kuke gani ga su nan, ya isa ya ɗauki nauyin miliyan 37 ko. Ya za mu ɗauki abubuwa kuma ba mu da kuɗi. To abin da nake so faɗa, ina tura musu saƙo, ba za mu yafe musu wannan abin da suke. Wannan yaran ba za su yafe musu. Ko dai su haƙura, kar su sa wannan dutsen, su dawo su sai wa waɗannan yaran kayan makaranta, su kuma ci da su, su kuma taimaka wa mata ga su nan miliyoyi a jihar Kano, musamman masu haihuwa, masu ƙananan sana'o'i. Kai ma ba za su yi wannan ba, waɗannan mutane da kuke gani, yadda harkar tsaro ta taɓarɓare a Najeriya, a je a yi amfani da wannan kuɗin a sayo musu Hilux, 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 ko da miliyan 1 ce. Hilux, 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 za ku iya samun miliyan 1 a zo a yi harkar tsaro.
To idan ba su dawo sun janye wannan ba, to za mu ce Allah ya isa, ba mu yafe musu ba.
Allah ya isa.
Ba su yafe musu ba. PDP! Muna yi muku addu'a, wannan yaran Allah ya sa muku albarka. Mu mun tabbatar in Allah ya yarda girman ku za a samu gwamna, za a samu minista, za a samu wata kila. Kowa idan kun girma ku zo ku yi ayyuka na alheri kamar yadda iyayenku wannan suke muku da kakanninku. Allah ya taimaki jihar Kano. Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana arziki mai albarka. Wannan ƙaramar hukuma, Allah ya ƙara mata albarka. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da shi jagora ya magana akan zaman lafiya na jagorori. Wajen kamar yadda muka ji, muka samu labari, muka gani, ta ɗinke 100%. Kuma jagora yana magana basilla, yana so su gaya wa jagora da al'ummar jihar Kano, basillar ɗinke wannan rigima shine Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda damuwa da al'ummar jiha da damuwa da ya da mutanen ƙaramar hukuma, musamman 'yan Kwankwasiya, musamman 'yan dangwalen jam'iyyar PDP. Shi ya saka ya zauna ya yi tunani da kansa, ya ga menene ya kamata ya yi na yadda zai jawo jagorori a samu haɗin kai a yi abin da ya kamata. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga jagororin mu duk gaba ɗayansu a nan rantakaka. Muna fata za ku yi amfani da wannan dama kamar yadda kuka gaya wa al'ummar Wudil, mu kuma muka ji muka gani, muna fata ba za ku ba mu kunya ba Allah ya. Muna addu'a Allah ya sa daga wannan lokaci rigima a Wudil ta ƙare. Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya. Kuma in Allah ya da mu ma za mu ci gaba da dukkan abin da za mu yi domin mu ga mu ma mun ba da tallafi a irin wannan abu tararruka da ake yi domin jin daɗin 'ya'yanmu da jikokin, Allah ya yarda. Jama'a, jami'an tsaro, a gode muku, kun ba mu gudunmawa, kun zo nan domin kare lafiyar ku da kare dukiyoyin bayan Allah wanda suka zo wannan taro mai albarka domin taimakon al'umma. Kuma Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku, Allah ya sa ku ma ku samu nan gaba abubuwa waɗanda za su tallafa mu, za su taimaka muku wajen inganta ayyukanku. Muna gode wa leader da mata da suka zo wannan guri suka taya mu murna, suka nuna mana goyon baya. Muna tabbatar muku da cewa Kwankwaso naku ne, Kwankwasiya taku ce, jagororin nan kaf naku ne. Allah ya taimake mu. Yadda aka zo da guri lafiya, Ubangiji Allah ya da kowa lafiya. Assalamu alaikum